فكرة سليمة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An buƙace ni da in yi magana ne akan hadafin harkar Islamiyya wanda malam ya kira mu zuwa gare shi. To, wannan na yi fatan da a ce zan iya, wato zan ma iya halarta ne, in yi halarci ci mu'tamar ɗin, wannan mu'tamar ɗin wanda Sisters Academic Forum suka shirya a Katsina. Na yi fatan a ce da kaina ne zan iya zuwa, to amma halin da ake ciki ya sa ba zai yiwu haka nan ba. Don haka ina fatan wato ɗan lokacin da zan bayanin da zan yi, zan iya bayyana sosai abin da ya cancanci ma'anan maudu'i ɗin. To, zan fara da cewa mu ne muka samu kanmu a wani irin hali. Wata ƙasa da ake ce ma Najeriya, wanda wannan ƙasan dama Turawan mulkin mallaka su ne suka zo. Alhali dama ba wai suka yi ƙasan ko kuma su suka ƙirƙira, a'a, dama akwai ƙasa, amma ba ana ce ma wajen Najeriya ba ne. Kuma sannan sun zo ne suka samu mutane, ba sun samu mutane, ba kowa da kowa ne suka samu, duk wanda ake ce ma Najeriya yanzu ba kowa suka same shi kamar yadda wasu suka ɗauka. Sun zo sun sami mutane ne, sun kan ma faɗa, sun samu mutane ba su da addini, sun kawo musu addini, ba su da wayewa, sun kawo musu wayewa, ba su da ma riga wasu, sun kawo musu riga, ba su da wani tsari na abun nan na tafiyar da al'umma, tsarin mulki, sun kawo musu wani tsarin mulki. Ba kowa ne da suke irin inda ake ce ma Najeriya a halin yanzu suka samu a wannan halin ba. Yes, ta yiwu wasu sun same su a wannan halin, 'yan ƙalilan, amma ba kowa suka samu ba. Su ko da suka zo nan, sun zo sun ga tsarin da ya fi nasu ne. Tsari ne na addini, ko da yake a lokacin lalle, ko duk lokacin da wani mai kira ya zo ya yi kira, ko wani annabin Allah ya zo ya yi gyara, to sai an samu ɓata gari sun ɓata abu. To ko a nan ma abin da ya faru kenan. An samu lokacin da Allah Ta'ala ya ɗaga wani bawan Allah, Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda na san ana faɗa, kowa ya san labarin shi, kowa ya san irin gwagwarmayan da ya yi. In ma baka sani ba, aƙalla ka san mujaddadi ne ya zo kuma ya jaddada addini. To an samu lokacin da Allah Ta'ala ya ɗaga mana wannan bawan Allah a wannan wajen da suke ce ma ba nan da ake ce ma Najeriya ba, ba shakka ya haɗa da mafi yawan inda suke ce ma Najeriya a yanzu. Kuma ya haɗa ma hadda wasu wuraren da suka tsaga, da inda suka tsaga, wani sun ce mishi Chad, wani sun ce mishi Niger, wani sun ce mishi haka nan, sun rarraba al'ummar musulmi. Dama haka nan suka yi duk duniya ma, haka suka bi suka rarraba. Dama suna da abin da suke ce ma divide and rule da Turanci. Wato cewa ka yanyanka su, wato ka raba su don ka yi maka sauƙin mallakansu. In suna nan da yawa a dunƙule, suna nan kuma da yawa, to yawan nan zai isa ba za ka iya mallake su ba. Da haka suna amfani da wannan. Suna amfani da shi wajen rarraba ƙasa, sannan suna amfani da shi wajen rarraba mutane ma a cikin ƙasa ɗaya, su kawo rarraba. Ba ma rarraban ƙasa ba, a ko da a cikin ƙasa ɗaya ne, wa'annan suna ganin wa'annan wasu ne daban, wa'annan suna gani, suna yin hakan. Su kuma sun abin da suke ce ma wannan shine divide and rule. Suna yi ne don ya yi musu sauƙin su iya bautar da mutane. Because mutanen nan idan ya zama sun haɗu, wato kansu a haɗe, suna ganin kansu a buɗe ne, to cikin sauƙi ko da ma sun gwada musu ƙarfi, sun zo sun fi ƙarfinsu, to in aka daɗe mutanen mai yiwuwa za su waye, sannan kuma su yi musu tawaye. Shi yasa suke irin wannan dabara ne.
To abin da nake cewa shine lalle an taɓa samun tsari na addini wanda shi wannan bawan Allah Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yarda, ya saka mishi da alkhairi, ya saka mishi da shi da almajiran shi wanda suka taimaka wajen suka yi gwagwarmaya na tabbatan addini. Allah ya saka musu da kyakkyawan sakaya don su sun yi aikinsu. Amma bayan sun tafi, kamar yadda aka saba, yadda nake cewa, ko wani annabi ne ya zo ya yi kira, ya sha wahala tare da 'yan kalilan da suka yi imani da shi, addini ya tabbata. Bayan ya tafi, har ma tun yana nan ma za a samu wasu wanda su kuma ba abin da ya dame su ba kenan, su duniyan su kawai ya dame su. Za ma su yi ta burin wannan annabin ya tafi don su su samu su ci duniyansu da tsinke da wahalar da wasu suka sha da sadaukarwar da wasu suka yi. To haka aka samu a lokacin Shehu. Yana barin duniya, wanda ke nufin tun ma yana duniya aka yi ta kutun kutun, yana barin duniya ya zama wanda ya kamata shine zai jagoranci al'umma ba shine ba, ba shi yayi ba. Bil asali ma shine Shehu Abdullahi Gwandu. Sannan bil asali ma sun ma hana shi ma zuwa ya zama ya yi jana'izan dan uwan shi. Sannan kuma sun hana shi ma shigowa garin, shigowa garin da bai yi ba kenan. Sannan suka yi abin da su suka ga dama. To daga nan aka fara aka ci gaba da lallacewa a hankali a hankali, ba farar ɗaya ba. Bayan wani lokaci sai ya zama cewa duk abubuwan da Shehu ya zo ya yaƙa na jahiliya, kuma har yana ma mutane nasiha cewa kada ku koma jahiliya irin na Hausa, wanda shine muka zo muka ce ba daidai ba ne, ba addini ba ne. A dawo sun da mu musulmi ne, a yi addini tsantsa. Don shi Shehu da ya zo ba ya zo ne yana ma mutane wa'azi akan cewa su ba musulmi ba ne, ba ya zo ne ya ce musu ya kawo musu sabon addini ba, a ya ce musu ne mu musulmi ne, to kuma yanzu a tsarkake musuluncin ya zama musuluncin ne zai tafiyar da rayuwarmu. Abin da Shehu ya yi kira gare shi kenan. Don haka a lokacin mafi yawan ma sarakunan Hausa, mafi yawa in ma ba dukansu ba, duk musulmai ne, ba wai ba musulmai ba ne, a'a, amma tare da musuluncin nan na farko suna hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, suna yi da son ransu, kuma suna ƙarfafa yin abubuwa irin su bori da su maita da su wasu al'adu wanda suka saba ma addini. To wannan abubuwan ne Shehu ya zo ya ce ba haka za a yi ba, dokan Allah ne za a bi. Allah shine Ubangiji, shine sarki. Shi yasa ma Shehu ya ba da fassaran la ilaha illallah don mutane su gane, don a lokacin shi sarki ya ce komai nashi ne, mutanen da ke ƙasan ma nashi ne, ruwa ko koguna da abun nan duk nashi ne, ƙasa nashi ne, mutanen bayan shi ne. Shi yasa ma yake da ikon yayi komai da ya ga dama, duk abin da ke ƙasan dabbobi ne, duk wani abin da nashi ne. Kuma don haka ikon shi shine a sama. To kuma don haka shi yasa a lokacin don mutane su gane cewa wanda ke da wannan iko, wanda zai ce a yi a yi, a bari a bari, kuma shi yake da kowa da komi, to shine Allah. Sai Shehu ya ba da fassarar la ilaha illallah don mutane su gane. Ya ce babu sarki sai Allah. Shi yasa ya zama a lokacin yana cewa babu sarki sai Allah, kamar yadda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo Makka ya fara kira, lokacin da aka ce mishi ya fara kira, ya fara kira, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la ilaha illallah. Dan a lokacin su kuma suna cewa akwai ilahohi, akwai iyayen giji daban-daban, akwai iyayen giji. Ko a Ka'aba kawai sun ajiye gumaka wajen 360 ko da 60 ma da wani abu suka ajiye a Ka'aba, da manyansu da ƙananansu. Kuma a unguwanni ma akwai iyayen giji, a aljuhai ma na mutane, mutum ma a aljuhun shi ma sai ya sa ubangijin shi ya fito da shi ya roƙe shi, ya ce ya mishi kaza, ya mishi kaza, sannan ya koma ya saka a aljuhu. Don haka iyayen, wato manyan ne kawai a Ka'aba su ne 300 da wani abu, amma a unguwanni ma akwai, a ƙauyuka akwai, a garuruwa akwai, akwai iyayen gijin da yawa. Kuma wayannan iyayen gijin gumaka ne suke sassaƙawa su ce iyayen giji, su ba suna magana ba ne, amma akwai masu magana a madadin su, annabawan bautan gunki ɗin su ne manya, wanda kuma su ne suke amfana da bautan gunki ɗin. Shi yasa kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya ce la ilaha illallah, su sun gane ma'anan wannan, yana nufin duk wa'annan da suke su wanda suka zama kamar su ne annabawan gumakan, su suke magana, Su ce gunki ya ce a yi kaza, gunki ya ce kada a yi kaza. To yanzu ka gani ba ikon su ba, dama ba gumakan ne suke magana ba, su suke cewa gumaka ke magana. Kamar mu ma yanzu wannan zamanin da muke ciki, za ka ga wani irin bautan gunki ake yi amma na zamani. Za ka ji ana cewa abu kaza ya saba ma kaza. To amma wannan kaza kazan da ake faɗa, wanda daga zan zo faɗi game da zan faɗi me nake nufi. Su ba suna da bakin magana ba ne, a'a, wasu ne suke faɗa, wasu ne kuma za su dage su yi yaƙi akan cewa lalle sai an bi abin da wannan abu kazan ya faɗa. Kamar yadda su wa'annan masu bautan gunki sukan dage su ce sai an bi gumaka. Su sun san gumakan ba suna magana ba ne. Kuma sun sa doka, su suke sa doka da ya dace da son ransu. Sai su ce dokar da in ka ce za ka saba mishi, su ce ka saba ma abin da aka saba iyaye da kakanni, ka saba ma abin da gumakan suke so ko wani abu. Amma gumakan ba su suke magana da su ba. A masu cin gajiyan gumakan su ne suke zuwa su yi magana da sunan gumaka ne. Don haka shi lokacin da Shehu ya zo, sai ya zama kamar yadda lokacin da yake su Laraba ne kuma suna Larabci ne, ba irin yanzu da Larabcin ya lallace. In ka ji Laraba ma ba su iya Larabcin ba, in ka ji suna wani yare gargaliya, ba Larabcin Alkur'ani ba ne. Amma a lokacin da Larabcin Alkur'ani suke magana. Don haka ana cewa la ilaha illallah, sun riga sun gane menene ma'anan la ilaha illallah. Shi yasa ma nan suka yaƙi abun yadda suka yaƙe shi, suka fito sarari suka yi. To shi kuma Shehu lokacin shi da yake sarki ya koma kamar ilaha ɗin nan, duk abin da Larabawan nan na Quraysh da kuma sauran Larabawan suke sa ma gumaka, yanzu a ƙasan Hausa sai ya zama sarki ke da wannan ikon. To shikenan, ko da yake su musulmai ne, amma kuma wani irin bautan gunki ne amma a fakaice. Sai ya zama cewa shi Shehu, dan mutanen lokacin su gane, ya yi magana da yaren da suke iya gane, kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa ban taɓa aiko manzo ba face da yaren da harshen mutanen shi. To an ce harshen mutanen shi nan ba fa yana nufin kawai yare ne ko wani abu ba, a'a, yana nufin zai yi magana da su yadda za su gane, zai musu irin bayanin da za su gane wanda ya dace da wannan zamani ɗin. Of course Allah Ta'ala ce ba mu aiko da manzo ba. Manzo yana iya zama manzo annabin Allah ko cikin manzannin Allah wanda Allah Ta'ala ya aiko, wanda kuma ba wani wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi shine cikamakin annabawa kuma shine shugaban su gaba ɗaya. Amma ya zo a bayanan malamai cewa manzo kuma a wani waje inda Allah ta in Allah in ka ji Allah Ta'ala ce manzo, yana ma nufin mai kira ne wanda zai iya tayar ma mutane, wanda zai zama cewa ba ana mishi wahayi ba ne, amma shi ma yana aiki irin na annabawa ne. Kamar yadda a cikin Alkur'ani Allah Ta'ala ke ba mu labarin cikin suratul Yasin, yana ba da labarin wa'annan alƙaryar nan da aka aiki manzo zuwa gare su. Ana cikin haka nan yana musu wa'azi, sai kuma Allah ya ƙara, sai aka ƙara musu manzanni biyu. To yadda ya zo a bayanin tafsirai, an nuna cewa wa'annan manzanni ba wai manzanni da aka aiko, a'a, mabiyan annabawa ne da aka tura a garin a su je su yi musu wa'azi. Su ne aka kira su da manzo, dan su ma manzannin wa'annan annabawan sun je suna aikin da annabawan ne, irin aikin annabawa. Domin san bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi shine manzo na ƙarshe, kuma zamanin shi ne har ranar tashin kiyama, ba wani manzon da zai zo. Dan ina faɗin wannan ne kada mutum ya fahimci ko da aka wannan aya ɗin za ka iya amfani da shi akan duk wani mai kira inda yana kira irin na annabawa ne. Cewa wato zai yi magana ne da yaren da mutanen za su gane, ba yana nufin wai harshe na yare kamar a ce Hausa ko Yarbanci ko Ibo ko wani irin yare ba abin da ake nufi ba ke. Yana nufin cewa zai musu magana da zamanin su, za su gane maganan da yake yi zai dace da zamanin su. To shi Shehu da ya ga halin da ake ciki a nan, sai ya ce musu babu sarki sai Allah. Shi yasa yana cewa babu sarki sai Allah, sai su sarakunan Hausa da kuma masu mulki da masu iko a lokacin suka gane me yake nufi. Shi yasa suka yaƙi abin da yake kira. Sun gano yanzu yana nufin cewa duk ikon nan da su suke ɗauka suna sa ma kansu, su ce sarki ya ce musu kaza, amin, su ɗauki iko kai irin yadda masu bautan gunki sukan ce gunki ya ce kaza, ko ana gunki ga abin da yake zo ga abin da baya so da sauransu. To yanzu sun ɗauka sun ba sarki. To shine Shehu ya ce babu sarki sai Allah. To Kamar yadda mu ma yanzu a wannan lokacin namu, a kuma nan inda muke, malam da ya zo yana kira sai ya ce babu gwamnati sai ta Allah, babu hukuma sai ta Allah, ba wani tsarin rayuwa da za ka bi wanda ya saba ma na Allah, babu hukuma sai ta Allah, babu gwamnati sai na Allah. Shi yasa azzalumai din suna jin wannan sai su yadda wa'annan azzalumin farko suka nuna ba su yarda da wannan kira ɗin ba kuma suka yaƙi abun, to haka ma azzalumin kowane zamani, duk lokacin da ka zo kai mai kira ya zo ya kiran da ya dace da wannan kiran manzon Allah sallallahu alaihi na cewa ba wani abun da ya dace a bautawa in ba Allah ba, to sai ya gamu da bala'i. Duk wannan bayanin da nake yi ina ƙoƙarin yin shimfiɗa ne don mutum ya gane cewa na farko dai ma yaya abu al'amarin yake, menene kiran annabawa, menene kiran bayan Allah da suka bi tafarkin annabawa, kuma sannan menene hadafinsu. Kullum kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce hadafin, kun san maudu'in da aka bani shine hadafin harka. To hadafin harka shine hadafin da ya kawo annabawa duniya, wanda ya sa Allah ta'ala ya turo annabawa, hadafin da Allah ya sa Allah yake tayar da bayan Allah daga lokaci zuwa lokaci a wurare daban-daban don su jaddada addini. Wannan shine hadafin. Kuma Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa dama bai aiko da duka manzanni, ya aiko su ne don su tabbatar da adalci a doron ƙasa. Kuma adalcin nan, ya za a yi ka gane menene adalci? Wato adalci kana gane shi ne daga bayanin da Allah ta'ala ya maka. Wani abun za a ce adalci ne kuma ba adalci ba, bil'asili ma zalunci ne. Amma wane ne zai mana ta'arifin adalci? Wa zai mana bayani menene adalci, menene kuma zalunci? Allah ne mahalicin sammai da ƙasa, shi ya san menene adalci, menene kuma zalunci. Wani muna iya ganewa da hikima da kuma ilimi da hikima da Allah ta'ala ya bamu. Wani kuma ba lalle ma sai mun gane ba, amma adalci ne. Wato Allah tunda shi ne mahalicinmu ya san me ya dace da mu. Kamar misalin da nake son bayana, kamar misalin yadda Allah ta'ala ya halicci kowa, ya san wani irin halitta ya ma mace, ya san wani halitta ya ma namiji. Don haka bisa halittan da ya ma mace sai ya ɗaura mata wasu nauyaye-nauyaye, bisa halittan da ya ma namiji ya ɗaura mishi wasu nauyaye-nauyaye. Sannan kuma wato don haka za ka ga cewa wato ko ka gane ko ma baka gane ba, shi tun da shi ne mahalicci ya san menene abin da ya dace da halittan shi, tunda ya san irin halittan da ya mishi, ya san me zai iya ɗaukawa, menene ba zai iya ɗauka, me zai iya aikatawa, menene ba zai iya aikata, menene idan aka ɗaura mishi ya fi ƙarfin shi, menene a'a yana bisa ya dace da irin halittan da aka yi mishi. Amma in dai mutum ne, mutum kila shi a tunanin shi ya ce kaza ne, to kazan nan kuma sai maimakon ya zama adalci sai ya zama zalunci. Don haka Allah ta'ala ce ya aiko da annabawa ne don su zo su tsaye da adalci. Kuma menene ma'anar adalci din? Shine ka bi wato adalcin yadda Allah ta'ala ya ce, shi abin da Allah ta'ala ya ce to shine adalci. Abin da ya ce ka yi shine za ka yi, abin da ya ce ka bari shine za ka bari. So duk annabawa abin da kamar yadda Allah ta'ala ya gama mana abin da suka zo yi kenan. Sannan kuma a wurare da dama Allah ta'ala ya sanar da mu a cikin Alkur'ani ko ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi hadisan manzon Allah, ya halicce mu ne don mu bauta wa Allah. To mu yanzu mun samu kanmu, na dawo kan maganan da na fara yi, mun samu kanmu ne a wata ƙasa da aka ce ma Najeriya. Wannan ƙasan wanda Turawa ne suka ƙirƙiro ta, wato su suka tsaga wuri suka ce daga nan zuwa nan haka, suka shata suka ce nan ne Najeriya. Wannan wurin mafi yawan inda suka ce ma Najeriya ya haɗa da mafi yawan ƙasan yana cikin ƙasan da da a nan ne addini ya taɓa tabbata ƙarƙashin wani bawan Allah, Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yarda. Suka yi gwagwarmaya aka tabbatar da addini. Amma shi Bature da ya zo, ba shakka da ya zo, kamar yadda na fara cewa, ya zo ya tara an riga an kauce daga kan hanya, an dawo da duk abin da Shehu ya zo ya yaƙa, cewa ya kuma yi ma mutane nasiha kada ku koma kan wa'annan abubuwan. Wasu da dama sun koma abin da suke yi kenan. Shi ya sa ma ai da Baturen ya zo ya iya samun galaba a kansu. Dalili dan mutanen da ya tarar sun yi fargan jaji ne. Ba shakka a lokacin, har lokacin akwai mutanen kirki, amma an fi ƙarfinsu. An fi ƙarfinsu ta yadda Wato mafi yawan mutane kawai sun shiga gafala, sun shiga shirme, ana zalunci da sunan musulunci. Abubuwan da Shehu ya zo ya yaƙa an daddawo da su da wayo. Wasu ma ba da wayo ba, a sarari kawai an dawo da su ana yi. Don haka lokacin da shi baturen ya zo ya tarar akwai zalunce-zalunce da ya riga ya tsanani a cikin al'umma. Maimakon a ƙoƙarin yada addini, sai ana amfani da addini din wajen danniya, wajen danne mutane, wajen zuwa yaƙi mutane a kwaso bayi, ba don wai su musulunta ko a nuna musu menene addinin gaskiya ba. To a cikin irin wannan halin shine bature ya zo ya samu mutane. Shi yasa kuma lokacin da ya zo ya samu mutane a wannan halin, shi yasa ya samu galaba a kansu. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ba zai taɓa ba da hannun sama, wato kenan nasara, ba zai taɓa ɗora azzalume ko kafirai akan mumune ba. In ka ga cewa kafirai ko azzalume sun zo suka samu hannun sama akan mumune, suka iya rusa addini, suka iya abun nan, to lalle mutanen ne suka canza abin da ke zukatansu. Wato sun canza shi daga abun kirki ya koma ba na kirki ba. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa shi ba zai canza halin da mutane ke ciki ba sai sun canza abin da ke zukatansu. Yanzu ba haka kawai ba zai canza halin yanzu, halin nan na zalunci da fajirci da kaucewa sunan manzon Allah da kaucewa alkur'anin Allah da ake ciki. Allah kawai ba za mu waye gari kawai sai Allah ya kawai mu waye gari sai mu ji mu ga komai ya zama musulunci, yanzu tutar la ilaha illallah ne ke filfilawa, yanzu alkur'anin Allah ke iko, yanzu sunonin manzon Allah ne ke iko a cikin al'umma. Sai mu ce me ya faru? Sai a ce a ai kana bacci jiya da dare, kafin ka tashi ne kawai shikenan sai Allah ya mishe da komai ya zama addini. Ba zai yiwu ba. Wannan canjin da ake so, dole sai mutane sun canza abin da ke zukatansu. Kuma in ka canza abin da ke zuciyanka, ai za gani a aikace. Sai yanzu ya mun nuna ma Allah cewa da gaske muke, mu yanzu mun ma Allah, mun sallama wa Allah, mun yi mishi surrender, mun sallama mishi, kuma yanzu abin da Allah ke son mu yi shine za mu yi. Idan muka nuna wannan ba kawai da baki ba, a zuciyarmu mu kudurta shi, sannan kuma a aikace a gan shi a gaɓoɓinmu cewa lalle Allah ne muke nufi. To idan muka yi haka, to sai Allah ta'ala ya kawo nasaran shi. Ba shakka za mu sha wahala, kuma yana daga cikin jarabawa wanda Allah ta'ala zai mana don ya ga ko da gaske muke. Za mu sha wahala, za mu ba abin da ba za mu sha ba. Amma menene abin da kenan daga ƙarshe Allah zai kawo nasaran shi. Kuma nasaran nan nashi yana iya zama a fanni biyu, kamar yadda Allah ta'ala ke ce ma manzo Allah sallallahu alaihi, yana cewa idan na so zan nuna maka ya zama kana da rai zaka gani, idan kuma na so zan ɗauke ka daga gare ni. Amma dai azzalumai dai za su gamu da Allah, ba wai za a ƙyale su ba ne, ba kuma yana nufin addini ba zai tabbata ba ne. A'a, zai tabbata, amma ba dole ne a ce kai kana da rai, kai wani kana da rai a lokacin da addini zai tabbata ba. Amma kai menene nasaranka? Shine ka yi abin da irin ka yi zama cewa kai ka ci jarabawan da Allah ta'ala ya kawo ka duniya domin shi. Menene wannan jarabawan? Kai ka zo ka yi abin da Allah ta'ala ya ce ka yi, ka kauce ma abin da Allah ta'ala ya ce ka kauce ma, ka meshe da gaba ɗayan wula'anka zuwa ga Allah, kuma ka kangare ma dukkan azzalumi. Azzalumi nan ko da ma kanka ne, don kai ma kana iya zama azzalumin kanka. Ba ma wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya zalunci kanshi, haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani. Ya ce wane ne ya fi zalunci fiye da wanda ya ƙaryata gaskiya, wato ya ƙi karɓan gaskiya sannan ya kuma ya ƙaryata gaskiya. Wane ne ya fi zalunci fiye da haka? Wane ne ya fi, wato shi da kanshi ne kenan ya zama azzalumin kanshi, shi da kanshi ya ƙi bi Allah. Kuma wani waje Allah ta'ala na cewa baka ga wanda ya meshe da son ran shi ya zama ubangijin shi ba. Dan haka babban abu azzalumin da zaka fara kangare ma shine ka kangare ma zaluncin kai, ka zalunci kanka. Idan ka kangare ma Allah, ka ƙi ka bi Allah, ka bi wani Allah, to ka zalunci kanka. Ka san ta yadda ka zalunci kanka? Ka zalunci kanka don ka hana kanka rahama na har abada. Ka hana kanka rayuwa mai kyau, kamar yadda inda Allah ta'ala ke cewa a ranar kiyama wasu za su ce ya laita ni qaddamtu li hayati, ya laita ni qaddamtu li hayati. Lokacin da suka ga azaba za su ce kai da kai cona, da ma na gabatar da wani abu ne don rayuwana. Menene rayuwanka? Rayuwanka na duniya? A'a, rayuwa wanda ita ce rayuwa, yadda Allah ta'ala ke ce da sun sani ne rayuwar lahira ita ce rayuwa. To me muka zo yi a duniyan nan? Mun zo ne don mu kaddamar da Abu zuwa ga wannan rayuwa ɗin. Idan mutum ya zona nan ya gafala, ya manta da kanshi, bai bi Allah ba, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi, ya ƙi bin Allah, ya bi son ranshi, ya kuma bi abin da wasu suke so, ya bi azzalumai, to ya yi babban zalunci wanda ba zalunci irin shi. Dalili dan yanzu ya hana kanshi, shi da kanshi ya yi condemning ɗin kanshi, ya kai kanshi zuwa ga jahannama, kuma a nan zai dawwama har abada. Ya hana kanshi kyakkyawan makoma da Allah ta'ala yi ma bayan Allah na gargaru da suka bi shi, ya hana kanshi shiga wannan kyakkyawan makoma ɗin. To wani zalunci ne ya kai wannan zaluncin? Don haka abin da Allah ta'ala ya kamu nan duniya domin shi shine cewa mu zo nan. Dama Allah ta'ala shi mai rahama ne, kuma shi mai halitta ne, sannan mai rahama, mai jin ƙai. Kuma don haka nan sai Allah ya shirya yin wa rayuwa mai daɗi wanda ba irin shi, ya shirya shi zuwa a lahira gaba. Amma wato a wannan rayuwa ɗin, idan aka shiga wannan rayuwan ba mutuwa, mutum ba zai mutu ba, kuma wato zai ji daɗi, wato zai ga abubuwan da bai taɓa gani ba na jin daɗi, na abubuwa na ban sha'awa wanda bai taɓa gani ba, zai kuma da abin da bai taɓa sawwalawa ba. Kun san mutum yakan ma zauna ya sawwala abu mai kyau, to shi a sawwalawan shi bai taɓa sawwala wannan ba. Ba ma yadda za a yi ka sawwala rayuwar aljanna, bai taɓa sawwala wannan daɗin ba. Sannan zuciyar mai tunanin mai tunani ma bai taɓa kaiwa ga wannan ba. Sannan idon mai gani bai taɓa ganin wannan jin daɗin ba. Sai Allah ya shirya wannan rayuwan ba matsala sam, kome za ka yi ne don jin daɗi. Kun ga nan rayuwan ba rayuwa ba ce, kai rayuwan wahala. Dole ka ji yunwa, ko ba ka son ka ci abinci, dole ka ci abinci. Ka san wani lokaci yakan zama ba ma ka son ka ci abinci, wato kana jin ma cin abincin ma zai ɓata maka lokaci, ko ma zai sa ma, ban dai san yadda, wato ko ya sa ma gashi kana jin yunwa, kana son, ina iya ba da wani misali, kana jin yunwa kana son ka kwanta, kuma in kana cin abinci in ka kwanta cikin ka zai yamutse. Ana in ka ci abinci ka ɗan kai ka komo kafin ka ce ka kwanta, to kana jin bacci kuma ga yunwa, dole ka ci kuma abincin. Gashi kuma ba ka son ka ci abinci, amma dole ka ci shi. Dan me? Da dan kana jin yunwa. To a lahira, rayuwar aljanna, ba wannan. Wato ba za ka ci abinci don ka ya zama dole ka ci ba. Haka ma bacci, wani lokaci kana jin bacci amma ba ka son ka yi bacci don kana da muhimman abubuwan da kake son ka yi, amma dole ba yadda ka iya, kana ji kana gani, dole ka kwanta ka yi bacci. Dan in ma ka daɗe ba ka yi bacci ba, to lalle zai taɓi lafiyanka, ko ya taɓi lafiyan kwakwalwanka, ko ya taɓi na jikinka, ko ya taɓi na duka. Don haka ga abu kana son ka yi, sai ka ji takaici dan yanzu bacci kuma ya dame ka, ba zai yiwu ka yi ba, dole dole ka yi bacci. Ka gani, ba yana cikin jin daɗin da mutane suke sun ɗauka suna jin daɗi a duniya, amma dole ka yi shi. Dole ka ci abinci, dan in baka ci ba za ka ji yunwa. In yunwan ya kama kuma sai ka kasa yin komi ma, har ma zai iya sa maka ciwo ma. Don haka dole ka ci abinci, dole ka yi bacci, dole ka huta. Wani lokaci ba ma ka son ka huta ne don kana da abubuwan da kake son ka yi, amma kuma dole ka huta don jikin zai gaji. Ka gani? Sannan kuma akwai matsaloli game da rayuwar duniyan nan wanda ya meshe da rayuwan, zaka in kana da ganewa zaka gane ba rayuwa ba ne. Ta yiwu ma shi yasa wasu da ba su da imani, idan suka ga abubuwan duniya ya ishe su, sukan kashe kansu. Sai su ga to ina amfanin rayuwa, tunda rayuwan ma wahala ne. Sai su ga bari su kashe kansu. In sun kashe kansu sun ɗauka hutu za su yi. To amma a lahira Allah ta'ala ya shirya rayuwan da za ka ci ba don kana jin yunwa ba. Za ka yi wanka ba don ka ya zama dole ka yi wankan ba ne. Sai dai in ka ga daman ka yi wanka don jin daɗi. Kamar misali a ce mutum mai son ya yi iyo ne a ruwa. Don kawai yana jin daɗi, kawai yana son ya shiga ruwa ne ya yi iyo, shi ne ma zai yi. Amma ba don wai zai yi datti ko zai yi wari ko wani abu idan bai yi wanka ba. A nan ko ka so ko kai ne, akwai wasu wanda sun abin nan suna da ɗan ƙazanta, sai sun yi kwana da kwanaki ba su yi wanka ba. To amma daga ƙarshe dai dole dai su yi wankan ko? In ba su yi wanka ba, su kansu warin kansu zai dame su. Ko? Sannan in ka ci abincin nan dole kuma ka je bayi. To aljanna ba wannan.
Dole ka fitar da shi, ka fitar da ruwa daga jikinka, ko ta hanyar zufa ko ta hanyar kai ma kanka zufan ma sai ya dame ka. Sannan kuma dole ka je bayi. To wannan wani irin rayuwa ne? Ka lura, ka gane ma'anan da aka ce rayuwan duniya ba ita ce rayuwa ba, da ce mutum ya sani. Rayuwan lahira ita ce rayuwa, amma wani rayuwa? Rayuwa na aljanna. Kuma sannan a duniyan nan, ko da mutum yana cikin waɗanda suka fi kowa jin daɗi, yana samun abin duniya, yana sharholiyan shi, ba shi da matsalan abin duniya ko wani abu, to kuma dole zai mutu, ko dole zai mutu. Ko ma bai mutu ba, to ba yana nan cikin damuwan wata rana ma wannan jin daɗin zai iya rabuwa da shi, ko ma bai mutu ba yana da rai. To lahira a cikin in ka samu kyakkyawan makoma, wanda shine Allah ya shirya ma mutane. Kowane mutum da Allah ya yi shi, Allah bai yi shi ne don ya kai shi wuta ba, ya kai shi ne don ya kai shi wannan rahama. Amma ya riga ya shirya cewa dole sai wanda ya ci jarabawan da aka kawo mu duniyan nan, wanda ya tankwara son ran shi, ya bi abin da Allah ta'ala ke so, shine za a kai wannan wajen. To wannan shine makasudin ma zuwan mu duniyan nan. To in mu sai muka samu kanmu a wannan wajen da ake ce ma Najeriya, sai zama an kangare ma littafin Allah, an kangare ma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi, an kangare ma tsarin rayuwa na Allah, na addinin Allah. Don haka mu kuma Allah bai yarje mana mu rayuwa a irin wannan yanayin ba, tunda domin mene aka halicce mu? Don mu zo duniyan nan mu bautawa Allah. Bautan Allah ne yana nufin rayuwarmu ne gaba ɗaya mu tafiyar da shi yadda Allah ta'ala ya ce. Da haka ya zama dole a gare mu in mun samu kanmu a cikin wannan halin, dan Allah ta'ala bai bar mu haka nan kawai ba. Ko da ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi, ya kuma gaya mishi, duk da Allah ta'ala ya tabbatar da addini lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, ya nuna mishi ma manzon Allah cewa daga baya mutane za su kauce daga kan hanya, daga baya za a bi wani abu ba tsarin Allah ba. Amma a lokaci guda an gaya mana me ya kamata mu yi in muka samu kanmu a irin wannan lokacin. An ce mu tashi ne mu yaƙi abun da hannunmu da bakinmu, hal alabashi duk abin da ya same mu. In ana cikin haka Allah ya ɗauki ranmu ne, ko kuma a'a aka kashe mu ne, azzalumin suka ga ba za su iya daurewa da mu ba suka kashe mu ne, ko kuma menene, to dole dai abin da ya hau kanmu kenan. To wannan shine hadafin wannan harka ɗin, cewa an kira mu ne, malam ya kira mu ne a lokacin da malam ya duba ƙasar nan kakaf, ya ga cewa wato an kangare wa addinin Allah, an kangare ma alkur'anin Allah, an kangare ma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi. Ba ma yadda cewa akwai wani abu tsarin Allah ba. Bil'asili ma littafin da suka ce yake tafiyar musu da ƙasa, wanda suke ce ma constitution, a ciki maganan farko shine cewa duk wani tsari ko wata doka wanda bai dace da abin da ke cikin constitution ɗin ba, to banza ne wofi, yadda ka ji ɗin nan, is null and void, haka suka ce, banza ne wofi. Wato kwatankwacin banzantakan shi da wofin takan shi shine kwatankwacin sabawan wannan dokan da ya saba ma constitution ɗin. To kuma kun san ai dokan Allah gaba ɗaya ya saba ma abin da suke yi. Da haka suna nufin to wasu wane ne ma suke da doka? Dama ko da suka rubuta suna nufin Alkur'ani ne, suna nufin musulmi su suke da tsari, su ne da aka zo nan aka same su da addini da kuma tsari kammalalle na musulunci. Ko da yake kamar yadda na ce muku, ba fa ana kan daidai ne bature kawai ya zo ya wance kalar da shi, a'a, ba haka nan ba. An fara kaucewa da ba shakka tsarin addini ne, tsarin Alkur'ani, amma yanzu ba ana tafiyar da shi ne yadda Allah ta'ala ya ce ba. Ana sa son rai da zalunci da danniya da murɗiya da sauransu, ana amfani da wannan. An cakuɗa shi da abubuwa wanda ba daidai ba. Shi yasa ma ai da baturen suka zo, shi yasa suka iya samun wayanda za su yi musu aiki, kuma sai yasa suka iya samun galaba akan wayanda suka yi fargan jaji a lokacin. Ba shakka akwai mutanen da suka yi farga, suka ga a kafirci ne fa yanzu za kawo shine fa zai yanzu ana nema a rusa tsarin musulunci ne, suka tashi suka ce ba su yarda ba. To amma lokacin, yadda na ce muku, fargan jaji aka yi, an riga ya zama abun nan kawai, al'umma an riga an daɗe da lallacewa. Shi yasa sai ya zama cewa su turawan suka iya samun galaba akan waɗanda suka samu. Kuma lalle sun kashe mutane ne, mutanen da ba su yarda da su da ya dama, sun yi dalolin gawawwakin mutane ne kafin su iya tabbatar da tsarinsu.
Da haka mu yanzu abin da ya hau kanmu, abin da kuma malam ya kira mu zuwa gare shi shine cewa yanzu mu musulmi ne. Yanzu mu zo mu yi gwagwarmaya na dawo da addini kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana. Shine kiran da aka yi mana. Kamar yadda su malam ma shi ma da kanshi a wani mu'tamar, a mu'tamar ma da dama, amma na san akwai mu'tamar, musamman mu'tamar ɗin da aka rufe lokacin da Sisters Academic Forum suka yi wani mu'tamar a Maiduguri, in kun tuna, ko kuma waɗanda ba su sani ba za su iya samun audio ɗin bayanin da malam ya yi a wajen. Malam ke cewa mu misalin mu shine misalin Ashabul Kahf. Muna fatan Allah ya sa mu a damshin 'yan Ashabul Kahf, Allah ya sa muna cikin waɗanda misalin su misalin Ashabul Kahf ne, wanda matasa ne wanda suka yi imani da Allah kamar yadda Allah ta'ala ke gaya mana a cikin Alkur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innahum fityatun amanu billahi wa zidnahum huda. Su wayannan Ashabul Kahf, Allah ta'ala ya ce su matasa ne da suka yi imani da Allah, sai muka ƙara musu shari'a. Da haka malam ya ce to misalin mu kenan. Amma menene asasin kira, asasin Ashabul Kahf shine su sun yi imani ne da Allah, sai Allah ya ƙara musu shari'a. Da haka mu misalin mu irin wannan ne. Mu tun farkon wannan harka kamar shekaru 40 da kila ma biyar ya kai biyar da suka wuce. Of course, kafin a fito da harkan a sarari, by the time da a fitowa da harkan a sarari shekara 43 kenan. Amma da lokacin da kafin a fito da ma kira din a sarari, lokacin da ake yin shi kama a asirce, to mu lokacin cikin mu ba wani wanda ya riƙe addini akan wata mazhaba ne ko wani abu da ya haka nan. Mun dai san muna karanta littattafai, wayanda suke karanta littattafai irin na gida, ana karanta irin su Ahlari, su Izziya, su Ashmawi, su Risala da sauransu, abin da ake karantawa kenan. Kuma mun san an ɗora su ne akan mazhaban Malikiya. To sai Allah ta'ala da ya ga cewa da gaske muke mu, shi Allah, Allah ne muke nufi, shi muke nufi, shi kuma addinin shi ne muke son ya tabbata, sai ya ƙara mana haske da hasken sanin cewa ashe banda wannan akwai sauran abubuwan da yake ba mu sani ba. Kila dan zamani lokacin bai kawo a iya sani ba. Dalili dan a da, kamar yadda malam ya sha mana bayani cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi mafi yawansu kaburburansu ba shi a Madina. Dan tun ma manzon Allah na duniyan nan akwai waɗanda ya tura wasu wurare daban-daban don su je su kai addini. Akwai kuma waɗanda ana manzon Allah na barin duniya suka watse suka bar Madina, su ma suka kutsa, kowa ya nufi wani waje yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah. So abin da mutum ya sani shine yake zuwa da a gefen da ya tafi. Wanda bai sani ba, kaga shi mutanen wajen ba za su sani ba. Amma yanzu tunda zamani ya kawo cewa duniya ya zama kamar abin da ake yi a ƙarshen duniya a yanzu yanzu na ana yi ma za ka gani, za ka gan shi live abin yana faruwa. Don haka ilimi yanzu ya yi faɗi. Don haka baka da hujjan da za ka ce wai kai wani mazhaba ne kake yi, ba za ka duk abin da ka ji in dai ka tabbatar daga wajen manzon Allah ne, ka ce wai kai ba za ka bi wa dan ba mazhaban ba kai na. To irin wannan zuciya ne mai zuciya na cewa mu a shirye muke da mu karɓi addini, mu karɓi gaskiya in dai mun tabbatar daga wajen Allah ne, mun tabbatar daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi, ba an kirkira mishi ƙarya ba, an kuma an kirkira ma Allah ƙarya ba ne. Mun tabbatar cewa daga wajen su ne, mu a shirye muke mu karɓa dan ba mu da hujjan da za mu ba Allah. Idan muka je wajen Allah mu ce Allah ai abin da ya sa mu mun tashi ne a wurin nan da ake ce ma Najeriya, kuma ana karanta su Ahlari ne da Ismail. Don haka ko da muka ji ashe akwai abin da iyalan gidan manzon Allah suka koyar, kuma su ne ma kace su koyar da al'umma bayan ba manzon Allah har zuwa ranar kiyama, wajen su za a karɓi addini. Sai muka ce yanzu ai tunda mu ga abin da iyaye da kakanni suka gada, muka irin na Larabawan Qurayshawa, muka ce to ba za mu bi wannan ba, duk da mun san daga wajen manzon Allah ne, ba za mu bi ba. To alhamdulillah abin da mu ba mu yi ba kenan. Don haka shi yasa malam ya kwatanta ya ce mu misalin mu kamar su 'yan Ashabul Kahf ne da aka ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya. Kun gani, mu da muna kan wani shiriya ne, sai Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. To muna fatan mu zama cikin wayannan da malam ya yi magana, ya ce misalin mu kenan. Idan ya zama misalin mu kenan, to mun gode ma Allah. Dama Allah ta'ala yana ba da misalai ne a cikin Alkur'ani don mu yi koyi da shi. Ya kawo mana Ashabul Kahf don mu ga su matasa ne, Suka samu kansu a tsarin da ba na Allah ba, an kangare ma hanyar Allah, ana azabtar da bayan Allah. Suka tashi suka bayyana imanin a sarari, kuma suka dage akan imani, aka azabtar da su, suka ƙi barin addinin su, aka nemi a kashe su, suka gudu, kuma Allah ya ba su mafaka a cikin kogo. Da Allah ya ba su mafaka ya kuma kare su, ya zama sun yi shekara 300 da yan kai a cikin kogon, sannan Allah ta'ala ya bayyana ma mutane duniya cewa ga su. Sannan daga baya su ma suka roki Allah ya karɓi ransu don suna jin tsoron fitinan da za su faɗa sun ci gaba da rayuwa. Allah ta'ala ya karɓi ransu. Kun ga wannan misali ne mai kyau. Allah ya su me suka fara yi? Sai da suka fara imani da Allah, sai Allah ya ƙara musu shirya. Sannan kuma Allah ya jaraba su, aka azabtar da su, ya ga sun dage sun tsaya ma imanin su. Sannan Allah ya kuɓutar da su daga hannun azzalumi, ya kuma kare su, ya zama kogon da suke ba wanda ya iya zuwa wajen har bayan shekara 300 da wani abu da suka yi a ciki. Sannan Allah ta'ala ya bayyana ma duniya wane ne su. Yanzu gashi ma mu muna samun labarin su. Dan mene? Dan kawai mu sha labari? Dan a'a, mu yi koyi da abin da suka yi. Don haka mu yanzu mutum ya gane tun farko dama malam bai ɓoye mana ba, hadafin wannan harka ɗin shine tabbatan addini. Dole mu tashi ne mu in tun da wannan har ma na tuna a Funtuwa Declaration malam ya yi maganan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wanda Imam Ali ya ruwaito, wanda a ciki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi na cewa duk wani wanda ya ga wata gwamnati ta maida zalunci kiranta, wato ya zama zalunci ne take yi, tana gaba da dokokin Allah, tana da gaba da sunonin manzon Allah sallallahu alaihi, tana haɗa fitina tsakanin bayan Allah, tana hana bayan Allah bautan Allah, bai tashi ya yaƙi wannan da hannun shi da bakin shi ba, ranan kiyama Allah zai kai shi a makwanci guda, wato makoma na jahannama, inda wannan azzalumin za a sa shi, kai ma nan za a kai ka. Don haka mu abun nan ne ya zaburantar da mu cewa ashe inda in muka rayu a tsarin da ba na Allah ba, ba mu tashi muka yi gwagwarmaya, muka yi da hannunmu, muka yi da bakinmu ba, muka yi da rayuwanmu ba, to ranan kiyama Allah zai kai mu makwanci ɗaya da azzalumin da ya tafiyar da wannan tsarin da ba na Allah ba. Zai kai mu ya mana azaba iri ɗaya da su. Alhali su a duniyan nan sun sha sharholiyansu, sun sha sharholiyansu da jinin bayan Allah, sun sha sharholiyansu, sun cinye dukiyan bayan Allah. Kai ka sha wahalan banza, sannan kuma a lahira dan kai ka ba da daman su yi zaluncin. Dalili dan inda azzalumi yakan zama ba su da yawa, amma abin da ke sa suke iya zalunci shine mutane na ƙyale su dan suna jin tsoron za su yi musu wani abu. To shi kuma tsoron nan da kake ji jarrabawa ne daga wajen Allah. Dama in ka ga bawan Allah ko annabin Allah ne ko wani bawan Allah ko mabiyan bayan Allah sun tashi suka dage a tafarkin Allah, ba wai dan ba su da tsoro ba ne, a'a, suna tare da tsoron ne, amma sun gane cewa wannan tsoron jarabawa ne daga wajen Allah. Idan suka tashi suka dage, sai Allah ya cire tsoron daga zuciyarsu, sai ya zama cewa azzalumin sai ya zo ya tursa su, ya sa su, ya kashe su, ya da abin da za, sai Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su dagewa, kuma daga ƙarshe sai Allah ya ba su kyakkyawan makoma a lahira. Sannan a duniyan nan ma Allah zai ba da nasara. Amma kamar yadda na ce, ba wai kai sai dole kai kana nan ba. Idan ma kana cikin waɗanda ka ce sai kana nan, to kaga ba za ka yarda ka ba da ranka ba kenan. A nan ne sai ka fara cewa tunda kana son ya zama kana nan, sai ka fara ganin cewa to ai gara kai kada ka je a shekar da jininka. Kana son ne jinanin wasu ne za a shekar, kai ka samu ka ci duniya da jinaninsu da aka shekar. Kana son wasu ne su sha wahala, kai ba za ka sha ba. Amma inda kai kana ka san me kake yi ne, kuma da gaske ne ka yi imani, da gaske ne ka sallama wa Allah, za ka gane cewa wannan ne jarabawan da Allah ta'ala ya kawo mu duniya. Kuma idan ma Allah ta'ala, tunda ba kowa ne, ba kowa za a shekar da jinin shi ba, ba kowa za a sa shi a kurkuku ba, ba kowa ne za a kashe mishi 'ya'yan shi ko a kashe shi ko a yi mishi wani abu ko a taɓi dukiyan shi ba. Amma in kana da wayo, za ka roki Allah ya sanya ka cikin wa'annan dalili, don sai wa'anda Allah ya zaɓa ya yarda da su, yana son ya kai su wani matsayi babba, su ne zai sama wannan jarabawa. So ka ga me ya kamata ka roki Allah? Sai ka roki Allah ya saka. Kamar irin makaranta ne, in za ka shiga makaranta, irin babban makaranta, jami'a ko wani abu, a jami'an ma akwai martaba martaba. To ai kana neman admission ne ko? To haka ya kamata ka nemi admission.
Ka nemi admission cikin bayin Allah na gargaru wanda Allah zai sanya musu wannan jarabawan. Bai ma kamata kai ka ce wai baka son ka zama cikin su ba, because in ka samu admission cikin su shine za a sa maka jarabawa manya-manya, kuma shine zai ahala ka ka samu babban matsayi a wajen Allah in dai ka ci wannan jarabawa. Amma in baka ci ba, ai kaga shikenan. Ko da yanzu ka samu admission zuwa jami'a, sai ka je kana shirme, baka ci ba, ai kaga shikenan, zaka fita. Daga ƙarshen shi ma za a kore ka ne, za a ce ka yi repeating. In ka yi resit, in ka yi resit baka ci ba, a ce ka yi repeat. In ka yi repeat, akwai repeat adadin wanda za ka yi, za a ce kawai ka bar makarantar, kai ba zai ma yiwu ka yi karatun ba. Don haka wato yana da kyau mu sani cewa mu fa hadafin da malam ya kira mu a kai shine tabbatan addini. Gwagwarmaya ne na tabbatan addini, ba gwagwarmaya ne na meshe da mutane su shiga wani mazhaba ba, ba gwagwarmaya ne na mutane su ma canza mazhabansu ba. Mu ma malam bai taɓa kira mu zuwa ga mazhaba ba. Abin da ya sa muka fahimci mazhaban Ahlul Bait shine kyawawan ɗabi'un malam da kyawawan bayanan da malam ke mana da kyawawan misalai da muke samu daga wajen malam. Shi ya sa muka fara binciken, muka ga yana wani abu mu tambaye shi menene asalin wannan. In zai maka bayani yadda za ka gamsu, hankalinka zai kwanta, ga hujjoji, in ka yarda sai ka aikata. Amma ba wani wanda zai ce malam ya taɓa kiran shi, da kana wani mazhaba ne, sai ce maka yanzu zo ka yi mazhaban Ahlul Bait. Ba wanda zai ce haka nan. Amma hikima da kuma kyawawan ɗabi'u wanda muka gani tare da malam, da dagewa akan gaskiya, da ƙin bin son rai, shi yasa muka fahimci wannan mazhaban Ahlul Bait. Kuma wannan ba yana nufin cewa, kuma malam ya sha faɗin wannan, wannan harka ɗin na kowa da kowa ne. Suwa ake kira su zo su kangare ma azzalumai, su zo su yi miƙa wilaya ga Allah? Musulmi. In dai kai musulmi ne, shikenan ka zo. In ma kai ba musulmi ba ne kuma amma kana baka son zalunci, to wannan kira, wannan tafiya ɗin yana faɗa ne da zalunci. Ka zo mu yi faɗa da zalunci tare da kai. In an zo wajen sallah da abubuwan da ya shafi addinin mu da kai baka yarda da shi ba, shikenan sai ka yi naka, ko da kai ba musulmi ba ne. Kamar a yanzu da wannan tafiya akwai kiristoci da abin ya ba su sha'awa, suka ce ai tunda dai kira ake cewa a yaƙi zalunci, to su suna tare da mu. Akwai su, akwai kiristoci wanda su suna ganin su 'yan harkan musulunci ne. Dalili, tunda su ba su yarda da zalunci ba, su kuma sun san Annabi Isa shi ma ya zo ne ya yaƙi zalunci, shi ma bai yarda da zalunci ba. Don haka suna tare da mu akan yaƙi da zalunci. Kuma inda addini zai tabbata ne, ba wai kowa za a ce ya zama musulmi ba ne. Kamar lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo addini ya tabbata a lokacin, ai ba kowa ne ya musulmi ba, ba kuma ya ce duk maguzawa su zo su zama musulmi ba ne. A'a, wato sun ci gaba da abin da suka yi imani da shi, amma menene ke iko a cikin al'umma? Tsarin addini, tsarin Allah, tsarin Allah da manzon Allah shine ke iko. Amma kowa na da ikon yayi abin da yayi imani da shi. Ba za a sa shi dole ba, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa la ikraha fid din, ba ka sa mutum dole ya shiga addini. Dan idan ma mutum ya shiga, zai ma yiwu? Ba zai yiwu ba, tunda da ko sallah ne yanzu mutum ya zo ka sa shi dole ya yi imani, ba zai yiwu ka sa shi ya yi imani, dan a zuciyan shi yake. In kuma ya zo yana sallah, ba ma shi da sallah, tunda dole ya zama a zuciyanka. Kun ga kome a cikin addini muna cewa farkon abu shine niyya, kyakkyawan niyya. Sai kana da kyakkyawan niyya sannan za a karɓi aikinka. Amma baka da kyakkyawan niyya, ba za a iya saka kuma ka yi kyakkyawan niyya, dan a zuciya mutum yake niyya. In mutum yanzu bai fahimci addini ba, bai fahimci musulunci ba, shi bai yarda da musulunci, kace mishi dole sai ya zama musulmi, to ai kaga a zuciyan shi akwai kafirci, shi bai yarda da musuluncin ba. So ko da ya yi aiki, ko sallah ya yi, ko azumi ya yi, ba shi da wannan ladan. Kaga dan haka ba shine ma'anan la ikraha fi din, ba za ka sa wani wanda shi bai yarda da wannan ya zo ya aikata addini ba. Amma wanda ya yarda da shi, wanda shi musulmi ne, to shi zai aikata, shi ba zai cewa ba zai yi ba. Dan wasu sukan kawo wannan, ko musulmi da musulmi ana magana, ya ce la ikraha fi din, to wannan ba da musulmi ake magana, ana nufin wanda bai yi imani ba, ba za ka sa shi dole ya yarda da addinin ka ba. Kuma zai iya rayuwa a tsarin musulunci, kuma za a ba shi haƙoƙin shi a matsayin mutum ɗan uwanka. Amma shi kuma ba shi da haƙƙin ya hana ka yin addini, kamar yadda kai ma ba za ka hana shi yin addinin shi ba. Don haka kiran da ake malam ke mana shine mu tashi, mu musulmi ne, kuma mu zo mu yi kangare ma azzalume, mu yi jaddada wula'anmu da kuma imaninmu ga Allah. Sannan a wajen tafarkin yin wannan, Dole akwai bala'o'i wanda za mu gamu da. Kuma malam bai ɓoye mana ba, tun farkon wannan kira ɗin an gaya mana akwai bala'o'i. Amma mana bayani cewa idan muka ga ba wannan bala'i ɗin, to mu yi bincike, ba akan hanya muke ba. Idan yanzu muna addini sai muna zaune lafiya da azzalumi, ba wani matsala, muna zaune lafiya da azzalumai da munafukai, to lalle mu bincike, mun kauce hanya. Menene ma'anan? Na san a wasu jawabai na da na yi a baya a wurare da dama, na san ko ina jin ko a cikin jawabin da na yi na manufar mutum a doron ƙasa, kila ma na kawo wani abin da ya shafi wannan, na manta yanzu, cewa mun kasance muna karanta wani littafi ana ce mishi Milestones, da turan da Larabci Sayyid Qutb, Shahid Sayyid Qutb ya rubuta shi. Wato akan wannan littafin, abubuwan da ya rubuta a littafin tafsirin Alkur'ani ne, wasu chapters daga cikin littafin, daga cikin tafsirin Alkur'ani ya samu, an haɗa shi aka meshe shi littafi, ana ce mishi Mu'allim fi Tariq. Mu'allim fi Tariq yana nufin alamomi da suke kan hanya da Larabci kenan, amma mu da Turanci muka karanta shi. Da Turanci ana ce mishi Milestones. So abin da Sayyid Qutb ke faɗi a cikin littafin shine wa'annan wahalhalun da zaka gamu da na tsangwama ne, zagi ne, a taɓi lafiyanka ne, a sa ka a kurkuku, a kashe ka ne, su ne alamomin kan hanya. Alamomi ne da ke nuna maka kana nesa da hanya ko kuma ka kusa. Alamomi ne. Idan ya zama baka ga wayannan alamomin ba, to yana nufin cewa ba akan hanyan kake ba kenan. Yana nufin ka kauce ma hanya ɗin ne. In kana cikin tafiya kana ganin alamomin, can ka daina ganin alamomin, to lalle ka yi bincike, akwai matsala. Da haka alamomi ne na kan hanya. Ba yadda za ka yi addini wai cikin sauƙi, cikin wai ka yi addini wai baka sha wahala ba, to wannan ba addini za ka yi ba. Akwai ma hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ko da mumini zai hau kan dutse ko ya je ƙungurmin daji, sai Allah ta'ala ya tura munafiki ko kafiri ya je ya cutar da shi. Don haka dole ne wannan wahala ɗin. In kuma da ba dole ba ne, ya za a yi annabawa su sha wannan wahala ɗin? Ya za a yi mafificin halitta manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi, wanda domin shi aka yi kowa da kowa da komai, ya za a yi a ce shi ya sha wahala? Yaushe Allah zai bar shi ya sha wahala bayan shi ne mafi soyuwa ga Allah? Domin shi ne ya yi kome da kome da kowa da kome da kake gani, albarkacin shi ne. Me zai sa ya sha wahala idan ba a bukatan a sha wahala? Idan da hanyar da ke da sauƙi, kuma shi ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi hanyoyin da zai bi, me yasa ba zai nuna mishi hanyar sauƙi ba? Kai ne wane da zaka samu sauƙi amma manzon Allah sallallahu alaihi bai samu ba? Kuma kai ne wane da zaka samu sauƙi amma ai ya'yan manzon Allah mafi yawan su, kai cikin a'imma ɗin nan gaba ɗaya, wato banda imam na ƙarshe, dukansu an kashe su ne, daga wanda aka kashe da takobi sai wanda aka kashe da sammu. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi kashe shi aka yi. Sannan kuma ya sha wahala, ya ba irin azaban da bai sha ba a yaƙin Uhud. Mun ji, mun san abin da ya faru da shi. Kwalkwali aka buga mishi, aka yana da kwalkwali a kan shi, irin abun hulan na da ake sa na ƙarfe wanda ke hana ko an kawo sara ba zai taɓi kan ba. To amma da aka kai mishi sara, to kusoshin kalkalin kafe mishi suka yi a cikin kai. Da wani bawan Allah ya zo cirewa, da ya yi ƙoƙarin cire kusa ɗaya, haƙorin shi ɗaya ya tafi don tsananin ƙarfin abu. Ya yi ƙoƙarin cire wani ɗayan ma, haƙorin shi ɗaya ya fita akan yana ƙoƙarin cire kusan da aka kafa ma manzon Allah akai. Manzon Allah aka yi mishi jina-jina duk jikin shi, abin nan raunuka ne a jikin shi, har ya zama cewa sallan azuhur da la'asar bai iya yi a zaune, bai iya yi ba sai a zaune. Manzon Allah kenan, mafificin halitta, wanda domin shi aka yi komai. To banda wannan ma, ka san abubuwa irin wahalhalun da manzon Allah sallallahu alaihi ya sha, da bala'o'i da baƙin ciki, da kuma sanin ma duk abin da za a yi ma 'ya'yan shi da jikokin shi, duk an gaya mishi, duk yana sani. Imam Amirul Mu'minin, kun san irin wahalhalun da an ya kashe. An ce ba wani gefe a jikin shi da zaka samu sumul sumul ba tare da akwai sukan mashi ko kibiya ko wani ko rauni ba, don dage wanda da kuma irin wahalan da ya sha ta farkin Allah. Haka ma Imam Hassan, shi ma irin wahalan da ya sha, ga na Imam Hussein shi ma. Kun gani, shi Imam Hassan ma kafin ya bar duniya ma har yana aman hantan shi ma don irin guban da aka bashi.
Banda ma yaƙin da aka yaƙe shi da irin wahalhalun da ya sha. Sannan Imam Hussein, mun san abin da ya faru akan inda a ce ya ce ma su Yazidu ya sallama musu, kawai kalma ɗaya ke buƙata, ya ce yanzu ga bai'a, hannu kawai zai baya ce ya miƙa, duk abin nan da ya same shi ba zai same shi. Amma me zai faru? Zai zama addini, an rusa addini. Dan yanzu mutane za su ce, to kai ne wane? Jikan manzon Allah ma da ya ga uwar bari, shi ma ya bari, balantana kai. Amma wannan sadaukarwar da Imam Hussein ya yi da shi da 'ya'yan shi da 'ya'yan 'yan uwan shi da kuma mabiyan shi na gaskiya, sadaukarwar da suka yi shine yanzu ya wanzar mana da addini. Yasa yanzu har mu muna da wani addinin da za mu yi. Duk wanda ke son ya addinin gaskiya, gashi nan yana nan. Wato gaba ɗayan tarihi, sadaukarwar da bayan Allah ke yi shine ke wanzar da addini. Don haka dole a sadaukar, dole a ba da jini. Jini, wato musulunci itaciya ce wanda ke bukatan bunƙasa, kamar yadda itace ke bukatan ruwa da rana da mene. To itaciya ce wannan musuluncin, kuma dole jini ne, jinin shuhada shine ke bunƙasar da wannan itaciya. So duk wani wanda zai zo yana gaya maka cewa kada ka ba da jininka ko kuma kada ka sadaukar, to lalle wannan shaidani ne, ka guje shi. Bai ma san me yake yi ba. Kuma da koma da wani suna yake gaya maka, ko ya ce shi mabiyin Ahlul Bait, ko ya ce shi ne babban malami ne, shi ne, ka tabbatar shi shaidani ne. Kawai shaidana yake ƙoƙarin ya koya maka. Shi yana jin tsoro ne, yana son kowa, kamar yadda shaidan ke son kowa ya ja kowa zuwa ga jahannama, shi ma yana son wanda zai raka shi zuwa jahannama ne. Amma dama hanyar nan tun farko mu fa an gaya mana. Shi yasa ma mu gaskiya, mu duk lokacin da muka ji shiru, ba wani matsala, ba motsi, azzalumai ba su yi mana wani abu ba, gaskiya mu muna jin tsoro. Sai mu ce to Allah ya sa ba dai mun yi sakaci ko mun kauce ne kan hanya ba. Dan tun farko an gaya mana. Shi yasa ma lokacin da aka gaya mana, malam yayi wannan Funtuwa Declaration, kuma a sarari aka yi mana bayani cewa ga hanya, ga shi. Shi yasa da yawa yan uwa wanda a lokacin suna tare da su malam, su ne manyan brothers na MSS, kuma suna da kumaji, suna da son addini, suna da kishin addini. Amma da suka ji wannan sun ji tsoro, sai duk da yawa suka zame, suka ce ba za su iya ba. Kuma mu an gaya mana, ba fa ɓoye mana ba. Don haka a lokacin da aka fara wannan tafiya ne, muna ba mu taɓa ɗaukawa wai mutane za su amsa kiran nan ba. Mun ɗauka cewa kawai mu dai kawai, bari in gaya muku gaskiya, ni dai abin da na yi fata shine kawai a kashe mu, ma an kashe mu, at least mutum ya je wajen Allah ya samu hujjan da zai ba Allah. Kuma na tabbata yan uwancin yan uwa da muke da tare da su mukan tattauna, su ma tunanin su kenan cewa akalla ya zama muna da hujjan da za mu ba Allah. In aka kashe mu, za mu ce ma Allah, eh, mun mai kira ya zo yana kiran mu, kuma mun gano cewa lalle an hanyar da aka kama, idan mu ba mu yi bara'a ba, mu miƙa wula'a mu zuwa gare ka ba, hanya ne wanda zai kai mu ga jahannama. Sai muka tashi muka yi abin da za mu iya, muna cikin yin aka kashe mu. Mu fatan mu kenan, mu kawai mu ba mu ma ɗauka wai mutane za su amsa ba, dan mun sha zuwa wuri wa'azi a jajjefe mu, a ji mana rauni, wato a farfasa motan ma da muka je da. Ya sha faruwa haka nan. Of course ba wai muna da mota ba, irin bai wuce ma motan wani cikin mu ne wanda ke da mota ko wani abu. A je da motan a farfasa, ana ganin mu a shiga jifan mu. Wasu suna da labarin wannan, irin wannan. Mu je waje a daddake mu, a ji mana ciwo akan ba su yadda ma mu yi kira din ba. Mun sha haka nan, mu ba mu sa rai cewa wani zai amsa kiran nan ba. Da haka mu har yanzu wannan hadafin farkon muna nan akan wannan hadafin na cewa mene, mun samu kanmu ne a tsarin da ba na Allah ba, kuma Allah ya umurce mu ta hanyar Alkur'ani da ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi cewa duk wanda ya samu kanshi a wannan irin tsarin da ba an kangare ma Allah, an kangare ma Kur'anin Allah, an kangare ma sunonin manzon Allah, ana tafiyar da mutane ba bisa tsarin Allah ba, mu tashi mu yaƙi wannan tsarin kafirci din da hannunmu da bakinmu har sai an kashe mu ko kuma sai Allah ya ɗauki ranmu. Idan muka yi haka shine za mu sa rai da cewa kila mu samu wani uzurin da za mu gabatar wa Allah. Amma ba ka da uzuri ka rayu a tsarin da ba na Allah ba, ka rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, ka yi bacci kamar yadda kowa ke bacci, ka ci abinci kamar yadda kowa ke ci, ka tashi kamar yadda kowa ke tashi, sannan kuma ka sa rai za ka shiga aljannan da wasu bayan Allah wanda wasu ma an sa zarto a kansu ne aka raba su biyu don sun ce sun yi imani, aka ce ku fita imaninku, suka ce ba za mu fita ba. Suna ji suna gani aka raba su biyu, wannan gefen ya faɗi, wannan gefen ya faɗi, su yi shahada.
Amma ba su fita addininsu ba. Da kuma ka sa rai cewa kai aljannan da wa'annan suka shiga kai zaka shiga, da dalilin me zaka shiga wannan aljanna? Sannan ko a wannan rayuwar da muke yi, an muna ganin halin da yan uwanmu na Palestine suke ciki. Muna ganin kullum sai an ce an kashe wani saurayi, kullum an kashe wani babba, kullum an kashe wata mata, kullum an kashe wani yaro, kullum abin da ke faruwa kenan. Akan mene? Akan cewa sun ƙi su sallama wa azzalumai da suka mamaye wannan wajen. Kuma wajen nan ɗaya daga cikin wurare ne masu tsarki na addini. Su dai kawai sun kasance suna zaune ne a wannan wajen, a nan aka haife su, amma abu haƙƙi ne da ya hau kan dukkan musulmi. To kaga su ma muna ma raye da su a wannan lokacin. Haka ma wasu wurare a duniya inda ake azabtar da bayan Allah dan sun ce ubangijinsu ne Allah, dan sun tashi sun ce addini ya kafu. Kuma alhamdulillah mu ma haka ma nan mun gode ma Allah. Da muna ba da misalan wasu wurare, mu ma nan muna gani lokacin Ashura, muna gani wani Ashuran nan da aka yi na Abuja, muna ganin yadda aka harbi mutane da su RPG da manya-manyan bindigogi, bindigogin da ake harbin tanka da shi aka harbi bayan Allah da shi. Muna gani kullum yannan yana kaina, zan iya tunawa wani dan uwa da aka harbe shi gaba ɗaya nan tun daga ƙarshen cinyan shi har zuwa kafan shi gaba ɗaya haka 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 na ya fita ne kawai yana la ilaha illallah, kuma daga ƙarshe ya yi shahada. Muna gani yan uwanmu suna zuwa su fuskanci tankoki a nan ƙasan ma yanzu muna gani. To dan Allah, idan su wayannan yan uwan aljanna za su shiga, kai kuma wani aljanna za ka shiga? In ka zo in ka kana nokewa, kana ki, kana cewa kai kana baka son ka ba da jininka, baka son kai wani abu ya same ka, amma wai za ka shiga aljannan da wa'ancan, wai yaushe za ka shiga aljanna? Na da tsada bayan Allah, ku gane haka. Manzon Allah ya sallallahu alaihi ya ce mana, ni ce sila Allah hiyal janna, ala inna sil'atallahi gali. Wato sil'a din Allah yana da tsada, wato haja, abin da ake sayarwa shi ake ce ma sil'a, da turanci commodity. Abin da ka fitar kake sayarwa za a baka kuɗi. To ya ce yana da tsada, kuma wannan sil'a din Allah shine aljanna, yana da tsada. So kai rudu da wanda zai ce maka wai akwai yadda za ka yi addini a cikin ruwan sanyi. Mu tun farko fa ba ɓoye mana ba, an gaya mana gaskiya, ba ɓoye mana ba, kuma mu bisa sanin wannan ne muka amsa wannan kiran. Don haka duk lokacin da ma muka ji shiru, mu muna cikin damuwa, mu sai mu ce to Allah ya sa ba mun kauce daga kan hanya ba ne. Of course Allah ta'ala na ba da respite, yana ba da sauƙi daga lokaci zuwa lokaci ga bayan shi. Ba koyaushe wuta ba, yana ɗan ba da sauƙi. Amma in ka ga bayan sauƙin a jarabawa ta zo, sai ka ga jarabawa mu haka malam ya ce mana, duk lokacin da jarabawa zai zo sai na baya zama wasan yara. Yanzu nan gaba jarabawan da za mu gani zai fi wanda muka taɓa gani. So kada mutum ya taɓa ruɗan kanshi. Sannan daga ƙarshe zan son ƙarƙare magana na da cewa wasu da can mun kasance a cikin wannan tafiya ɗin, an sha samun 'yan uwa wanda mun fara harkar nan da su, ko kuma sun zo a wani lokaci ana cikin harka ɗin, sun yarda sun amsa kira ɗin, ana tafiya da su, sai daga baya su gaji, sai su yi sanyi, ka daina ganin su. Kuma irin wayannan sukan ta ma mutane fatan alhairi, zaka gan ka haɗu da su suna fatan alheri. In kuma suka ji labarin ma wani bala'i ya same mu, suna tausaya mana, sun san muna kan gaskiya, sun san cewa haka hanyar take, sun san su sun yi rauni ne, su sun kasa ci gaba ne, don haka ba sa bin mu da sharri. To amma daga baya, musamman bayan wani lokaci dai haka, sai aka fara samun wa'anda idan suka ji sun gaji sai su fara cewa an kauce hanya ne, an tashi daga hadafin farko ne, sai su fara wannan gunaguni ɗin. Haɗin shi ne aka samu 'yan zuhudu, aka samu 'yan tawayiya, suka ce an tashi daga wayancan, suka ce ba a zuhudu, wayannan suka ce an tashi daga harkan abinda aka kasance a kai. Kuma ko kafin 'yan zuhudu da 'yan tawayiya an samu wasu wanda su kuma su da suka tashi yin sanyi ɗin, sai kuma suna neman ne su ce wani abu ne daban za a yi. Kuma har ana samun wasu ma in suka tafi bayan lokaci suka ga dai kamar komai ya lafa, sai su dawo a ci gaba da yi da su. Ba suna bin mutane da sharri ba, sukan yi sanyi ne sai su je su buya inda suka ga gari ya komai ya irin dai an daina bin yan uwa, ana nema a kama ko ana ne, sai su dawo a yi abubuwa da su. To amma bayan wannan wake a ɗin sai abun aka samu wani abun da ba a saba samu ba.
Kuma har yanzu abin yana ci, tunda har yanzu muna cikin waƙi'a ne. Sai aka samu wasu wanda su sun gaji ne, sai suna ce ma kowa wannan gajiya da suka gaji shine hanyar da ya kamata a bi. Su sun tsorata ne, wasu kuma kwaɗayi ne ya kama su, wasu abin duniya aka ba su, wasu kuma tsoro ya kama su. Sai suka fara cewa wai ashe tsoron nan shine hanyar gaskiya, ashe wayanda suka dage akan hanya su ne ma suke fasadi. Har ma irin su ma sukan ce wayanda suka dage din akan hanya Allah, wai idan ma wasu su an je an yi ko muzahara ko an yi wani abu, wani ya samu shahada, sai su ce wai jinin shi na kan wannan wanda shi ne ya shirya muzahara din, ko kuma yana cikin wayanda suka shirya muzahara din. Sannan banda wannan kuma sai aka samu wasu sai suna ƙoƙarin su ce, although wannan an fara yi kafin waƙi'an Buhari aka fara wannan, ana ƙoƙarin a meshe da harkar nan mazhabiya, a ce yanzu ashe wai kiran da malam ya mana na mu zo mu zama Shi'a ne. Ashe yayi ashe ba kiran tabbatan addini ba ne, kiran a zo ne kowa ya zama Shi'a. To yaushe ka taba jin malam ko a wa'azin shi baya kiran mutane ya ce ya ku mutane ku zo ku zama Shi'a? Cewa yake ya ku aljama'a, ku mu musulmi ne, mu zo mu aikata musulunci, mu aikata musulunci da ma'anan shi yadda kai ka fahimce shi, inda daga wajen Allah da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Ba yana kiran mu ne ga mazhaba ba. Kuma malam ma ya sha faɗa cewa musulunci na da faɗi, kuma ana kiran kowa da kowa. Kowane mazhaba ne kake bi, shikenan kai ma kana ciki. Musulunci dai muke son ya iko da mu, ko Alkur'anin Allah muke son ya ci iko da mu, sunonin manzo Allah muke son ya iko da mu. To mu tashi mu yi gwagwarmaya wajen ganin haka ya tabbata. Alabashi in muka yi gwagwarmaya wajen ya tabbata, kowa sai ya yi bisa yadda ya fahimci mazhaban da yake bi, sai ya yi haka. Ba wanda zai saka dole ka bi wani wata mazhaba. In kai abin da ka fahimta kenan, shikenan. In dai daga wajen Allah ne, daga wajen manzon Allah, shikenan, kana da hujjanka. In ma ba gane ba, za a ce menene hujjanka, sai ka kawo hujjanka, ga hujjanka. Kai ma in wasu suna yi kai baka gane ba, sai ka tambaye su menene hujjanku. In suka baka hujja, shikenan, ka tabbatar hujja ne, bai dai saba ma dokan Allah ba, ko bai saba ma sunan manzon Allah ba, shikenan. Amma sai ana neman a ce wai yanzu wai mazhaba ake kira gari, wai ba ma gwagwarmaya. Inda ka gane ma ma'anan mazhaban Ahlul Bait, zaka san cewa su ne ma mazhaban gwagwarmaya. Su ne a duk tarihi suna yaƙin azzalumai ne, suna faɗa da azzalumai, ba su taɓa sallama ma azzalumai ba. Shi ma imam na ƙarshe da zai zo, me yasa aka ɓoye shi daga idanun mutane? Dan azzalumai na neman su kashe shi. Da a ce sallama ma azzalumai yake, ai sai ya zo kawai je ga su America su menene, ya ce musu yana tare da su, sai ya ce ku ne manya. Amma dan dama kamar yadda annabawa su ma suke zuwa, wato ya zama Allah na turo su ne don su kira mutane ne zuwa ga bautan Allah da kangare ma wani Allah. To haka a'imma su ma, wato su ma suna irin kiran manzon Allah ne suke ci gaba da shi, na cewa a bauta wa Allah, a kangare wa wani Allah, a yi addinin Allah tsantsa, a tafiyar da rayuwa kamar yadda Allah ya umarce mu da shi. Da haka ni abin da nake son daga ƙarshe in yi magana a kai shine mutane su gane wannan kira ɗin kira ne na tabbatan addini, kira ne na kangarewa azzalumi, kira ne na mai da wula'a zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma duk wanda ya ce maka wani abu ne daban, to wallahi yana ruɗanka ne. Ko ya ce maka wani abu ne yanzu an canza ne, za a shiga siyasa ne, a je a dama da azzalume, ko kuma za a je ne a sallama ma azzalume, ko kuma kada ka fita ma ya zo a shiga ne a gyara, a shiga a zama manya a cikin tsarin kafirci, sannan dan kada cuta ya same mu. To duk wanda yake wannan, to kawai ka guje shi, shaidani ne. Kuma lalle ba abin da kiran yake ba kenan. Kuma ni abin da nasihan da zan ma masu irin wannan tunani shine, in ka ji ka gaji, dan Allah abin da ya kamace ka shine ka koma gefe, sai zunubin ka ya zama kaɗan, ba zai yi tsanani ba. Amma in ka ji ka gaji, kai maimakon ka koma gefe ka yi ta roƙon Allah gafara, ka kuma ta fatan alheri ga masu gwagwarmaya ɗin, ya zama kuma yanzu wai kana son ka shiga ne ka ɓata waɗanda suke gwagwarmaya, ka yi ƙoƙarin shigo da wani ra'ayi daban, ka yi ƙoƙarin nuna musu ba ma gwagwarmaya ya kamata a yi ba. To ka ga zunubin ka biyu ne, kana da zunubin ka, kana da zunubin waɗanda ka ɓatar.
Ko da yake su ma suna da zunubin sun yadda an batar da su. Su ma suna da shi, amma kai za ka samu kwamasha kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa suna da nauyinsu da nauyin waɗanda suka ɓatar. Sannan daga ƙarshe zan so in faɗa cewa kuma yanzu wasu kuma abin da suka ɗaukan ma kansu da suka ga wannan suna ta ƙoƙarin su ja hankalin mutane cewa ba ana gwagwarmaya ba ne, akan yi a yi ta su du'a kumel ne da su zikiri da su abubuwa haka nan, ba ruwanka da azzalumi, za ma ka bi azzalumai ne, su ne manya, su ne kaza kaza. Da suka ga wannan ma wasu suna cewa ba su yarda ba da wannan ra'ayin, sai kuma suka shiga zuwa sai su tara mutane su ce musu, ai ko kun ga malam ma ko da aka sake shi ai sai da ya yi yarjejeniya da azzalumai, ya yarda cewa yanzu ba zai ƙara komai ba. Ku ba ku ga tun da ya fito bai fito irin maganan nan a sarari ba. To shi yasa abu na ya an yarjejeniya ne da azzalumi, ya riga ya sa hannu ya yarda cewa yanzu ya bi azzalumi ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai, ni ban san mutum yana iya lallacewa haka ya zama shedani yadda ka san Iblis ya koma ya zama Iblis ba. Wato ka kirkiro abu ba ma shi, kuma wannan abun zaka ji kunya daga baya. Abun da in ka kirkiro irin wannan ka je kana faɗa. Na ji labarin wani ya je wani gari ya tara mutane, na ga wani ma ya je, wasu haka suke bi suna bin sai su tara mutane sai ku kuna ta dagewa, ai shi ma yanzu ya riga ya sallama, yanzu ba abun nan gwagwarmayan za a yi ba. To a kaddara wa iyazu billah, Allah ya kiyaye mana malam ya lallace, amma a kaddara haka din ne, in ya sallama za ma yana nufin cewa yanzu ko ma menene malam yayi ko da ba shari'a ba ne sai ka bi. Menene malam ya sha gaya mana? Yace yana koya mana ne mu gane, mu fahimta, mu aikata bisa ganewa da yarda, bisa imani, ba mu zama kaman zombi ba kawai duk abin da aka ce mana, an ce malam ya ce kawai sai mu je mu faɗa mishi mu yi. Irin wannan ne shi yasa ma aka iya batar da wasu, sai mutum ya zo ya ce maka malam ya ce, alhali bai ce ba. Don ya kamata inda kana da hankali ne kuma kana bin irin tarbiyyar da malam ke ta cewa yana mana tarbiyyar ne mu fahimta, mu gane, mu aikata. Ba wai mu riƙa yin abun an ce mana me yasa kuke, malam ne ya ce. Wato kai baka da ra'ayi, malam ne ya ce, kai wawa ne kawai. Kai duk abin da aka ce maka shikenan tunda an ce malam ne ya ce. To shi yasa da suka gano ku sai a zo a ce muku malam ya ce, alhali bai ce ba. Ya kamata a ce ko an ce maka malam ya ce, in ka ga abin ya saba ma addini sai ka ce san malam ba zai faɗi wannan ba. Ba yadda za a yi malam ya faɗi wannan. An ce me yasa? Sai ka ce dan ya saba ma addini. Shi malam kuma yana kira ne zuwa ga addini. So ba yadda za a yi faɗi abin da ya saba ma addini. Kuma a kaddara wa ya zubillah. Sai ya aka ce maka malam ne ce, sai ka tabbatar shi ya ce kuma abin ya saba ma addini. Malam ya ce ka sha giya, wai ya zubillah. Malam ya ce ka je ka miƙa wuya ga azzalumi. Kuma ka san ya saba ma, me ya kamata ka yi? Sai ka roki Allah, ka ce Allah ya shirye shi, sannan kuma ka je ma ka same shi ka ce malam gashi na ji ka ce kaza, da can ka kasance kana faɗin ka, me ya faru? Tunda ana jaraba mu ne ai, ka san ko wai ya zubillah yanzu ya fara ya faɗi ne jarabawa, shi yasa sai ka bi, kana da hujjan da zaka ba Allah. Inda ma manzon Allah ne aka ce ya ce, kuma ka tabbata manzon Allah ya faɗa, ko kuma kai da kai, kai da shi, kai da manzon Allah ka ji ba bakin shi ya faɗi abu, to zaka ce kai wannan ba abin da za ka ce. Amma manzon Allah zai iya faɗin abin da yanzu za a iya kawo maka hadisi a ce manzon Allah ne ya ce, sai ka bi, amma ya saba ma Alkur'ani. Manzon Allah kenan fa, mafificin halitta. Hadisi ne a ce ga hadisai da dama na ƙarya ana cewa manzon Allah ya ce, bai kuma ce ba, sai ka bi. To in ka bi kana da hujja a wajen Allah? Baka da shi. Ballantana malam yana tare da muna jin jawaban shi. Jawaban malam na tun farko yana nan har yanzu yana da amfani. In ka ji ba jawabin da ya yi 1980 ko 1979 ka saurara, za ka ga har yanzu yana da amfani. Abin da malam ke kai kenan. Malam kuma yana cika, hatta makiya malam suna mishi shaida da wannan consistency, wato abin da bature ke ce ma consistency, yana da wato in ya faɗi yana dagewa akan abu, ba yana haka ne yau ya faɗi wannan, gobe ya faɗi wannan, gobe ya buga nan, gobe ka irin ya birkita maka tunani ka kasa gane wanne ne gaskiya. Abu ɗaya kullum yake ta faɗi, baya canzawa. To ina fatan insha Allah wannan mu'tamar ɗin tun daga topics irin maudu'ai daban-daban da aka sa, kuma maudu'ai masu muhimmanci, ina fatan wannan zai sa irin wannan da kuma ire-irensu da za a shirya wurare zai faɗakar da 'yan uwa, ya faɗakar da duk wanda ya ji Ya sa mutum ya gane cewa ga hanya madaidaiciya, ga kuma abin da malam ya kira mu zuwa gare shi, shine mu zo mu musulmi ne, mu zo mu aikata musulunci, mu zo mu yi gwagwarmaya na gani addinin mu ya tabbata, addinin Allah ya tabbata. Mu zo mu yi abin da domin shi ne Allah ta'ala ya kawo mu duniya, don mu samu uzurin da za mu gabatar wa Allah ranar kiyama. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Fikra Salima.